نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na al'usul thalatha cikin Jami'ul Mutuni wa Tauhid wal Aqida, darasi na huɗu a cikin al'usul thalatha, darasi na 67 a cikin Jami'ul Mutuni wa Tauhid wal Aqida. Yau muna sha 21 ga watan biyu 1447, 15 ga watan 8 2025. A mun tsaya inda mala yake mana kawo dalili akan waɗannan nau'i na ibadu da ya kawo: al-islam, al-iman, al-ihsan, wa minhu ad-du'a'u wal khawfu wal raja'u wat tawakkulu wal raghbatu wal rahabatu wal khushu'u wal khashyatu wal inabatu wal isti'anatu wal isti'adatu wal istighathatu waz zabhu wan nazaru. Waɗannan duk nau'i ne na ibada, kuma wani kalbi ne a zuciya ake yinsa, wani ƙauli ne da baki ake yinsa, wani badani ne a aikace ake yinsa, wani murakkab ne minal badani wal qalbi wal qawl, ƙudire a zuci, ka faɗa da baki, ka aikata da gabbai. Al-imanu qawlun bil lisan, amalun bil arkan, wa atiqadun fil jinan. Imani ya shafi aikin zuci, wani abun a zuci ake kudirewa, ya shafi aikin baki, wani faɗa ake, ya shafi aikin gabbai, wani aikatawa ake, wani ma almali ne, da dukiya ake yi, kamar sadaka da kyauta da wasiya da makamantansu, da dukiya ake yi. Wani kuma ya tsaya a kanka, wani ya tsallaka zuwa ga wani. To shine mala ya fara ba mu faɗi dalilan waɗannan ibadu guda 13 da malam ya kawo, cewa a na farko shine addu'a. Sai kawo dalilu: wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Sai kuma dalilin khawfi, dalilin cewa tsoro irin na ibada, ba tsoro irin na ɗabi'a ba, ba a yin sa ga kowa sai Allah. Dalilin qauluhu ta'ala: fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kar ku ji tsoron su, ku ji tsoro na in kuna da imani. Ali Imran aya ta 175. Wa dalilun raja, dalilin ne fata da kwaɗayi da nuna ƙwalama akan abin da yake wurin Allah, qauluhu ta'ala: man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wanda ya kasance yana fata, kun ga fata ashe ibada ne. Yarju liqa'a rabbi, yana fatan haɗuwa da mahaliccinsa, to falyamal amalan salihan, ya aiki aiki irin na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kuma kai ya shirka. Wato ita shirka tana bata aiki na ƙwarai. Yasa da ya ce ai aiki na ƙwarai, sai ya ce kai ai shirka. Ashe idan mutum yayi shirka, ba za ta haɗu da aiki na ƙwarai ba, dan tana rushe aiki ne. Wa dalilu tawakkuli, dalilin cewa dogaro ga Allah shi ma yana cikin ibada, qauluhu ta'ala: wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah kadai za ku dogara in kun kasance mu'minai. Wa qawluhu: wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu. Wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya ishe shi. Suratul Talaq aya ta 3, wancan Suratul Ma'ida aya ta 23.
Kenan tawakkul shine sidqul itimadi ala Allah. Ka ji cewa ka yadda da Allah, ka gamsu da Allah, kana da aminci tsakaninka da Allah. Irin amincin da Annabi Musa ya samu lokacin da Fir'auna ya sawo shi a gaba kuma ya je tarar da ruwa. In ba aminci zaka ji tsoro ne. Shine Bahaushe yake cewa gaba kura baya sayaki, baya Fir'auna gaba ruwa. In an faɗa ruwa a halaka, in an tsaya Fir'auna ya halaka su. Sai mutanen suka ce inna lamudrakun, an kama mu. Ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Ba a kama mu ba, Allah yana tare da mu, zai ba mu hanya. Allah ya ce to tunda an kai wannan matsayin, haka nake so dama in takura ka, ka ji baka da kowa sai ni. To sai Allah ya kawo nasa agaji. Hatta idza stay asar rusul wa zannu annahum qad kuzibu ja'ahum nasruna fanujiya man nasha. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum massahumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladzina amanu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Irin majoja wanda aka wa Annabi Ibrahim, aka cilla shi wuta, sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai Allah ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ce fa aradu bihi kaidan faja'alnahum al-akhsari. Saboda an riga an cikuikuye shi, ba wani dabara, ba ƙarfi, ba wata iyawa. Sai ce Allah na kai, Allah kai ka isa, ka nuna musu isarka. Allah ya ce to ke wuta dakata, ki daina zafi, ki zama mai sanyi, kuma sanyin da aminci kuma akan Ibrahim kadai. Kaga shi irin wannan shine tawakkul. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu wa ala Allah falyatawakkal mu'min wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma azaytumuna wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa tawakkal ala al-hayy allazi la yamut. Wannan sika din, to tawakkul bai kore shiri ko bai kore addu'a. Annabi alaihi salatu wasallam ya amfani da abubuwa guda huɗu da ake amfani da su a lokacin a matsayin takne na yaki. Na farko shine ka sa kwalkwali. Me amfanin kwalkwali? Ya tsare fasa kai, saboda wani da gatari zai zo, wani da adda zai zo, wani kibiya, wani mashi, kuma kai ake hari. To sai a sa kwalkwali a ka, hula kwano ce wanda an daka sai a ji an daki ƙarfe maimakon a daki kwakwalwarka. Ita ce kwalkwali. To sannan kuma ya sa sulke. Ita kuma sulke ana yin ta ne da ƙarfe, amma kuma sai a dinga yin sa awarwaro ake da yawa. In an yi aure dan ya dinga lankwasawa, in an yi awarwaro da yawa sai kuma zuwa ɗaɗɗaure shi, a ɗaɗɗaure shi har ya zama riga. Shi kuma an caka maka wuƙa, maimakon ta samu jikinka sai ta cike ciki, kuma fata ake sawa. In ka sa fata sai ka ɗora kuma ƙarfe a kai. To ko an caka maka wuƙa a ƙirji ko a zuciya, to sai ta cake a jikin wannan ƙarfen. Shine shi kuma amfaninsa. Sannan akwai kuma garkuwa, ta kuma mafi yawa da fata ake yin ta, irin ƙirgi ɗin nan. In aka jiƙa shi sai kuma a shanya shi ya bushe, to sai ya ƙarfi yadda ba zai yanku da wuƙa ba, ba zai kuma fasu da mashi ba. Sai a yi masa shati yadda zai iya rufe ka, in an jeho abu sai ka tare. To shi kuma shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe. Sannan ya riƙe, ya sa kuma ya riƙe mashi, ya kuma riƙe takobi. Ka riƙe mashi da takobi saboda na nesa a kai masa mashi, na kusa a kai masa takobi. Sannan kuma ka sa kwalkwali saboda ko za a kawo maka hari ta ka, ka sa kuma sulke ko za a kawo maka hari ta zuciya ko ta jiki. Sannan kuma ka riƙe garkuwa saboda ka kare harbin kibiya da saran takobi da sukan mashi. Wannan shiri kenan na ɗan adam abin da zai iya a lokacin. To duk da wannan kuma sai ka ce ya Allah ba ni nasara. Saboda wannan shirin ba zai baka nasara ba. Sai ka ce Allah na yana wa shiri da zan iya na mutum, kai kuma nasara na hannunka. Wa man nasaru illa min indillah. Nasara ba ta zuwa sai daga gurin Allah. Wannan shine sidqul itimadi Allah. Allah ya ce yi abu, ka je ka ga abun, an ce ku fito, sun fito yan kaɗan, suka tarar da mutane da yawa. Kaga anan an kore musu duk wani tunanin nasara, ya fita daga ransu ya koma kawai Allah ke bada nasara.
To wannan shine sidqul itimadi Allah li jalbil manafi wa daf'il madar. Ka dogara ga Allah cewa shi ke iya jawo amfani, shi ke iya tunkuɗe maka abin ki. In mutum ya kai wannan matsayin na tawakkuli, ya kai ƙarshen abin da zai iya samun aminci tsakaninsa da Allah. Yasa ya ce law tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Da za ku kai ƙarshen mutuƙar ƙoli-ƙolin dogaro ga Allah, to zai muku arziki irin na tsuntsu. Tsuntsu bai da certificate, bai da kasuwa, ba shi da rumfa, ba wanda ya ba shi ofa ya ɗauke shi wani aiki, ba a biyan sa albashi a wata. Kullum zai tashi da safe cikinsa a ɗankware, kafin yamma ya ciko shi. La yarzuqukum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Da safe kawai zai tashi ya tafi nema, ba jari, ba rumfa, ba kanti, ba kasuwa, ba albashi, ba aiki, ba ma'aikata, kuma zai ciko cikinsa, har ma ya ƙoto ya zo ya ba 'ya'yansa. Ya ce to da za ku dogara ga Allah irin ƙoli-ƙolin na can ƙarshen, to da ya muku arziki irin na tsuntsaye. Ku wayi gari ba ku da shi, kafin yamma kun cika cikin. Amma sai mu ajiye mu ɓoye, duk da dai mun imani da Allah, amma dai a ajiye. Ko min babil akhdh bil asbab, al asbab shar'iyya wal asbab al mashru'a. Sai a ce wannan tawakkuli kenan, da raja'i da kuma addu'a. Don kana addu'a kuma addu'a ai bata canza, bata hana kaddara ta same ka, amma kuma takan kawo canje-canje. Shi sa addu'a ai ta yinta. Karɓa ba a hannunka yake ba, yin addu'a ne a hannunka. Min addu'a wa minkal ijaba. Mu mu kira, kai kuma ka bayar. Haka dama abun yake. Ud'uni astajib lakum. Istijaba daga Allah ne, addu'a kuma daga gare mu ne. Mu mu kira Allah, shi kuma Allah ya amsa. So in ka kira Allah, ka saki jiki. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Shine wa dalilur raghabati war rahabati wal khushu'. Dalilin kwadayi da tsoro da kuma kankan da kan zuciya shine khushu'i. Zalika liman khashiya rabbahu. Khashiya da khushu, khushu kankan da kan zuciya, ka cire girman kai, ka cire jiji da kai, ka cire takama, ka cire fankama, ka daina rena zunubi, kuma ka daina takama da lada. Allah sai iyafa zunubi mai yawa in ya ga dama, kuma sai kama ka da ɗan kaɗan. Kuma Allah sai karɓi ibada ɗan kaɗan, kuma sai ya karɓar mai yawa. In ka san shi ka huta. Shi abin da baya so takama da nuna isa. Kada ka yi saɓo ka fidda rai, kada ka yi ibada ka yi takama. Da haka abin da ake so, Ibnu Qayyim ya dunkule mana shi cikin abu biyu. Duk karatunka nan zaka je ka zagayo, shine kamalul hubbi wa kamalul dhulli. Alaƙarka da Allah ana so ka gina ta akan kamalul hubbi wa kamalul dhulli. Menene kamalul hubbi? Ka so Allah so na ƙarshe. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Sanda kake wa Allah ya zama na ƙoli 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 ƙolin ƙoli. Sannan kuma wa dhul, ka nuna kai ba kowa ba ne. Ka nuna kai akewa ba kai kake yi ba. Kai ake baka ba kai kake bawa ba. Abinda ake maka ka dinga ganin girmansa, abinda kake kuma ka dinga ganin bai isa ba. Idan kai ibada, kai ibada, kai ibada, kai ibada, ka gaji, sai ka ce Allah fa ban yi komai ba, kawai ka dai yi min afuwa. Sai ka ce kai, ai fa na bauta Allah, kai ai ni ɗin nan ba dama wajen bauta Allah. Sai Allah ya rushe ibadar. Allah zaka wa takama kai wani ibada, ibada ka me za ta yi? Dama kai za ta amfana. In dukkan mu muka zama mutanen kirki, ba za mu ƙara Allah komai ba. In dukkan muka zama mutanen banza, ba za mu cutar da Allah da komai ba. To kaga ashe kanmu muke wa. Abinda Allah yake so kamalu zul, ka kankan da kanka, kankan da kanka. Kullun ka dinga ganin mai girma ake maka, kai kuma wanda kake bai isa ba. Duk abin da Allah ya baka ka ga girmansa, ka gode, ka gode, ka gode, ka gode. Kai kuma kai ibada, kai ibada, sai ka ce to a yanzu dai abin dai kai Allah dai ka yafe mana. Kanu qalilan minan layli ma yahja'un wa bil asharhum yastaghfirun. Su kwana suna sallah kuma da safe su ce Allah mun tuba. Ba fa sabo suka kwana suna yi ba, ibada suka kwana suna yi kuma suna neman Allah ya yafe musu. Wai saboda a cikin ibada ma ko an dan samu dan tawaya sai su nemi gafara Allah. Muku yanzu wani kwana zai yana saban ma kuma ya kin istighfar.
Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashar hum yastaghfirun wal mustaghfirina bil ashar. To shi yasa ana samun wannan al-raghaba, kaji kana kwaɗayi. Mu muna kwaɗayin abin da ke hannun Allah, dan ba wanda ya kamata a yi kwaɗayin abin hannunsa kama Allah. Allah yana da abin da za a yi kwaɗayi ko muna kwaɗayin. Yana Allah yana da abin tsoro ko muna tsoron. Shi yasa waɗannan abubuwan guda uku su ne su ake kira, wato su ake kira rukunin ibada: al-hubb wal khawf wal raja. Ibn Qayyim ya ce kan shine so, kamar tsuntsu ne. Ai tsuntsu ba zai tashi ba sai da abu biyu, sai da fuka-fukai, sai da kai. Ko in aka yanke masa kai zai tashi? In an yanke masa fuka-fukai zai tashi? Yace to kan shine hub, fuka-fukan kuma al-khawfu war raja. To su khawfu da raja ai ana so su samu balance ne, domin idan tsuntsu ya haka da ya riƙe ɗaya, to karkacewa zai. In ya riƙe fuka-fuki ɗaya karkacewa, to sai dai ya dinga kaɗa su gaba ɗaya. To shine khawfu da raja. Soyayya tana tunkuɗa ka, khawfu da raja kuma suna tafi da kai. In ka kalli rahama Allah sai ka sare, in ka kalli azaba Allah sai ka ji tsoro. To wannan tsoron da kake ji na azaba Allah da sa ran zaka samu rahama Allah, haka ake so ka tafi. In ka zo dab da mutuwa kuma sai ka fi rinjayar da ɓangaren raja ɗin, domin ka je wa Allah da kyakkyawan zato. Ce duk da dai na yi laifi, amma ina sa ran insha Allah Allah zai yafe mu, ba dan ni ba, dan rahamarsa da jin kansa da afuwarsa. Kuma na gaya wa wasu afuwa ma, ya na gaya wa wasu rahama. To ka je da wannan raja ɗin. Amma yanzu nan kana sabo kana raja, to lalacewa za ka yi. Ka ji mai ta ce to duk dai laifin da muke yi, au sun fi mu yi. To ka lalace kenan. Dan ba a kwatance da lalatacce. Dole ka je yana kwatance da lalatacce to ya lalace. To ƙara mu muna ma sallar, wasu ma ba su, to kaga abu ya lalace. An fi so ka dinga kwatance da wanda ya fi ka ƙoƙari. Ka jibuwa da bayan yayi farilla fa, yayi nafila, yayi sadaka, yayi umara, yayi haji, yana ɗaukar nauyin marayu. Kai Allah ka bani dukiya in kamo shi. To haka ake so ka dinga kwatance da na sama. In kuma abin da Allah ya baka ka dinga kwatance da na ƙasa. Baka da koko sai ka ce wani ba shi da koko ko bai da lafiya, ƙara ma ni. To a wajen ƙaddara ake son ka dinga yin kwatance da na ƙasa da kai, amma ba a gurin ibada ba. Ibada ka dinga kwatance da na sama da kai, wajen ƙaddara kuma ka dinga kwatance da na ƙasa da kai. Ka ce to in ba ni da kuɗi, to wani bai da kuɗin bai da lafiya. In ba ni da kuɗi, wani yana da kuɗin lafiya ce ko ba shi da ita, da zai ba da kuɗin duka a ba shi lafiyar da ya bayar. Ni ko Allah ya bani lafiyar da ba ta siyo. Shi sa wani ya ce kullum ka tashi da safe ka lissafa abin da Allah ya maka wanda ba a siye, wanda ka tabbatar komai arzikin mutum ba zai iya siyansa ba. Me? Na farko akwai rai. Babu wani kamfani da yake ƙera rai, babu rai na siyarwa, babu na aro, babu na gado. Balle a ce ai babanmu ya ban mana gadon rai, ko kuma ga wani kamfani sun ƙera rai, in ka siya sai ka ƙara a kan naka ka fasa mutuwa. Ko kuma wani zai baka aron rai ya ce da Allah to ni bari in mutu in baka aron rai na, ba aro, ba gado, ba siye, ba rance. To kai kana da shi. Sannan na biyu lafiya. Duk ƙoƙarin da ake ta yi da asibitoci, a je Indiya, a je Germany, a je Masar, a je ina ne, duka faso ake likita ya duba ka kawai, ba lafiya zai baka ba. Ƙwararren likitan da zai iya duba ka ya gano me yake damun ka, ya nemi maganin da zai dace da irin wannan ciwon ya baka, shi ake nema. Amma lafiyar ba a sai da ita. Balle a ce ga lafiya ta gwangwani, ko ga lafiya ta kamfani, ko ga lafiya ta siyarwa, ko ga lafiya ta aro, ko ga lafiya ta haya, ko ga lafiya ta gado, babu. Da aka ka gode wa Allah da ya baka rai baka lafiya. Na uku hankali. In mutum ya haukaci, ba inda ake sai da hankali. Da aka kula da hankalinka, kaka bari ya lalace. Daga cikin abubuwan da yake lalata hankali akwai bid'a. Daga cikin abubuwan da yake lalata hankali akwai ƙwaya. Domin bid'a hankali mai kyau baya karɓar ta. Haka nan ƙwayan ana shan ta ko maganganun mutum sai su lalace yana shan ƙwaya. To shi yasa sai ka kiyaye hankalinka kai ya lalace. In baka san daraja hankali ba, je ka gidan mahaukata. Ka ga tirgegen ƙato amma ba hankali. In yi bayan gida ba ɗauke ba sai ya cinye. Ashe ka shi gode wa Allah da ya baka wannan hankalin akarama kallah.
To ka lissafa, suna nan da yawa abubuwan da ba sa siyo. Wasu ko za su siyu. Yanzu wani yake ce min ƙodarsa ɗaya ta lalace. Ƙodarsa ta lalace, aka ce a je a nemo ƙoda. Cikin dangi aka yi ta neman wa zai ba da ƙoda, ce to shi in ya ba da tasa shi ya za a yi kenan? Aka rasa, aka nemi ta siyawa babu. Kaga akwai abin da baya so, in naka ya lalace to ba safaya, in naka ya lalace to wani ba zai ciro ya siyan maka ba. Ko? Shi yasa mu gode wa Allah, ar-ragabatu war-rahaba wal khushu'. Sai Allah iya ba annabawa ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una na ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Wa dalilul khashyati, dalilul khashya, nuna tsoro tare da girmamawa. Qauluhu ta'ala fala takhshawhum wakhshawni. Kar ku ji tsoron kowa, ku ji tsoro na. Kar ku yi tsoro tare da girmamawa, tare da kwaɗayi, tare da ganin haiba, sai ni kaɗai. Wa dalilul inaba na bakwai, dalilin komawa ga Allah da mala ya ce a koma ga Allah ibada ne, to ga dalilin sa nan. Qauluhu ta'ala wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Kai ku koma zuwa ga Allah mahaliccinku kuma ku yi suranda. Min qabl an ya'tiyakum al'azab, kafin azaba ta sako. Wa dalilul isti'ana, dalilin cewa an za a nemi taimako shine abu na takwas, a nema daga Allah. Qauluhu ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimako. To ai da neman taimako ba yana cikin ibada ba, me yasa aka ware shi? Saboda Malam Ibnu Qayyim ya ce mutane sun kasu huɗu. Akwai man ya'budullaha wa yasta'inuhu, yana bautan Allah kuma buƙata sai ya kai wa Allah. Akwai man ya'budullaha wa la yasta'inuhu, akwai wanda yana bauta Allah amma buƙata ta tayi sai ya kai wurin wani Allah. Akwai man la ya'budullaha wa la yasta'inuhu, akwai wanda baya bauta Allah baya neman taimakon sa. Akwai wanda kuma yasta'inu Allah wa la ya'buduhu, buƙata zai kai wa Allah amma tsantsan bauta kuma baya yi. Shi yasa aka ciro isti'ana daga cikin nau'in ibada, tare da cewa iyyaka na'budu ya shigar da isti'ana, domin ita ma isti'ana bauta ce ai. Amma sai aka ware ta saboda isti'ana mutane da yawa sukan ci bauta su fada isti'ana. Saboda shi mai neman taimako, mai neman agaji ya fi son a yi masa abu da sauri. To shi yasa ga bokaye nan, ga 'yan damfara nan, ga macuta nan iri-iri, wanda zai ce maka zai iya biya ma buƙata har ta tsakaninka da Allah. Mace ta rasa miji, wani ya ce yana da magani. An rasa haihuwa, ce yana da magani. An rasa hankali, ce yana da magani. Ana son a ci mulki, yana da magani. Komai yana da maganinsa. Ha akwai abin da za a baka magani cuta 100 babu yake magani shi kadai. A Najeriya da kadai ake samun maganin da yake warkar da cuta 99. Kuma in ka bashi takarda ka ce lissafo maka cututtuka guda 99, ba zai iya ba, amma sai baka maganin wanda zai warkar maka da ciwo fa har guda 99. Amma ka bashi takarda cewa to rubuta min guda 99 inji ina ka samu ciwo 99, sai ka ji ya ta maimaita wasu. Ko babu maganin cuta 99? Akwai. To amma ina cuta 99 take? Ga yanzu zaka iya lissafo ciwo 99 da a jikin mutum? To saboda haka isti'ana kashi uku ce. Akwai isti'ana ta al'ada. Da Allah taimaka miƙo min abin nan. Kaga wannan kana nan kusa zaka iya miƙowa, al'ada ta nuna ana miƙowa. Amma isti'anar da ake nufi, ka ce ina cikin bala'i, taimaka ka fitar da ni. Waye sai wannan? Ina da buƙatu a kasuwa, ina da buƙatu a gida, ina da buƙatun in samu ɗaukaka, in samu daraja, yi min wannan. Wannan ba aikin mutum ba ne, kowa ya san bambanci tsakaninsu. Wa fil hadis idza sta'anta fasta'in billah. Na goma, wa dalilul isti'aza qauluhu ta'ala qul a'udhu bi rabbil falaq. Kace ina neman tsalla, muna neman tsarin Allah bi rabbil falaq. Ita isti'aza sai an samu abu huɗu a isti'aza. Na farko almusta'izu, mai neman tsari. Almusta'azu bihi, abin da ake neman tsari da shi. Almusta'azu minhu, abin da ake neman tsari da gare shi. Almusta'azu Al-isti'aza, al-isti'aza, al-musta'azu minhu, al-musta'azu bihi, al-musta'izu. Da kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ash-shaitan shine al-musta'azu minhu, kai kuma kai ne al-musta'izu. Allah kuma shine al-musta azu bihi, shi ake neman yayi aikin. Ka sa Allah yayi maka wani abu tsakaninka da shedan, ko me kake so Allah ya maka tsakaninka da shedan? Ga ka, ga shedan, ga kuma Allah subhanahu wataala da ya halicce ku. Sai kake son Allah ya shiga tsakaninka da shedan ya maka wani abu. Me zai maka? Shine idan shedan ya kawo maka farmaki, Allah ya tare ma. Shine isti'aza. Ka ga cewa ba za ka iya tare farmakin shedan ba sai da neman taimakon Allah. Sai ka ce to a'udhu billahi min maza minash shaitanir rajim. Ina neman tsarin Allah, Allah ka tsare ni daga shedan. Ashe ba mai iya tsare mutum daga shedan sai Allah. Shine isti'aza. Isti'aza ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi tsari da abubuwa sun kai guda 70, duk kuma masu cutarwa ne. Akwai guda takwas a cikin hadisi: A'udhu min al-hammi wal hazani, wa a'udhu bika min al-ajz wal kasali, wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhli, wa a'udhu bika min galibati ad-dayn wa qahri rijali. Guda nawa ne nan? Guda takwas. Allahumma a'udhu bika min jahadil bala wa daraki shaqa wa su'il qada wa shamatatil a'da. Guda nawa? Hudu. Allahumma a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa fujaati ni'matika wa jami'i sakhatika. Guda nawa? A'udhu bika min ilmin la yanfa, wa min qalbin la yakhsha, wa min nafsin la tashba, wa min da'awatin la yustajabu laha, wa min amalin la yurfa, wa min salatin la tanfa. Nawa nan? La shida. Allahumma bika min azab jahannam, wa min azabil qabri, wa min fitnatil mahya wal mamati, wa min sharri fitnatil masihid dajjal. Nawa? An hada nawa? 26 ko? To sannan akwai kuma hadisin da ya zo, Allahumma zuka min jari su'i, wa min zawjin tushayyibuni qabla al-mashibi, wa min waladin yakunu alayya rabba, wa min malin yakunu alayya azaba, wa min khalilin makir qalbuhu yarani wa aynuhu tarani, in ra'a hasanatan dafanaha wa in ra'a sayyi'atan azaaha. Nan guda biyar ne. Sannan kuma ga hadisi, Allahumma a'udhu bika min al menene? Ai ga su nan, a'udhu bika min an ushrika bika shay'an wa ana alamu, astaghfiruka lima alam. Gashi nan, a'udhu bika min me? Min maza? Ista'aza. Ita kawo ista'aza mun ji. A'udhu bika min al-baras wal jununi wa min sayyi'il asqami. Min al-baras wal jununi wa min al-juzami wa min sayyi'il asqami. Kaga nan ma sun zo, eh, min al-kufr, min al-khubusi wal khaba'is, min al-kufr wal faqri. Me? A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Nan komai ya shiga ma. Min sharri ma khalaqa, nan ka yi shortcut ne kawai, komai ya shiga. Duk waɗannan lissafin da kai ta da ka ce min sharri ma khalaqa, da komai ya shiga. A'udhu bi kalimati llahi tammati allazi la yujawizuhunna barrun wala fajirun, min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a, wa min sharri ma yanzilu minas sama'i, wa min sharri ma ya'jur ila al-ard wa ila as-sama'i, wa min sharri ma yakhruju minha, wa min sharri fitanil layli wan nahari, wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruqu bi khairin ya rahman. Ga duk isti'aza ce wannan, ga tana uba tili Annabi sallallahu alaihi wasallam. Neman tsari ibada ne. Ba za ka zo ka nemi neman tsari da wani ba Allah ba, ka ce na tsare ni, ko ya baka wani abu da zaka sa a jiki ya tsare ka, ba irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba, to kai watsi da shi. Wa dalilul istighatha, shi kuma istighatha irin mutum ya rufta rami ana wayyo Allah, wayyo Allah, to shine wannan wayyo Allah din, shine istighatha. In dai kaje mutum yana wayyo Allah na, to istighatha kenan. Dan duk wanda kaje yana wayyo Allah na, to emergency ne yake nema. In kaje ana wayyo Allah na, wayyo Allah na, wayyo Allah na, to istighatha kenan. Tunda Allah ma mai da shi nasa shi kadai. Ko wayyo Allah, wayyo Allah, to wayyo Allah shine mutum ya shiga wani yanayin da yake neman wani agaji na gaggawa. Kaje muna wayyo Allah na daina, na daina, to duk istigasa ce. Me ka daina da me da me ka daina? Duk wannan wani abu ne zo maka na gaggawa, ka rufta, Ka rikito, ka taho, iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Abin tsoro ya zo ya rufe ka, ba mafita. To istighatha kenan, neman agajin gaggawa. Na'am, istighatha to shine wannan. Qauluhu ta'ala iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ika. Kai, da sahabbai suka ce Allah an fi ƙarfin mu, ya ce to ga mala'ika 1000 nan su taya ku kafin a ƙaro su. Ga mala'ika 1000 nan zo su taya ku yaƙi. Yau mala'ika ko ɗaya aka turo ai ya isa go. Suka ce Allah muna neman agajinka, an fi ƙarfin mu. Allah ya ce to ga mala'ika 1000 nan za su fara zuwa su taya ku. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum wa tudmanna bihi qulubukum wa man nasaru illa min indillah. Wa dalilu zabhi na 12 shine yanka. In za a yanka, yanka a musulunci ya kai ina jin ko kala shida ne wanda ya zo. Na farko akwai yanka ragon layya. Nassi ya zo ko a yanka ragon layya. Mutum yana da hali ya yanka sa ko saniya, raƙumi ko raƙuma ko akuya ko ɗan akuya ko tunkiya ko rago, duk ana layya da waɗannan takwas ɗin, masu nau'i takwas, masu jinsi huɗu. Na biyu, ragon suna, shi ma ana yi, ana yankawa namiji ɗaya, ana yanka namiji biyu, ana yankawa mace ɗaya. Ana kuma yanka sa, ana yanka saniya, ana yanka raƙumi, ana yanka raƙuma, ana yanka akuya, ana yanka ɗan akuya, ana yanka tunkiya, ana yanka rago, duk a wajen suna. Biyu kenan ko? Na uku, hadaya wanda ake yi a lokacin aikin haji. Hadaya za ka iya yanka guda 100 ma. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi guda 100 ya yanka. Yanzu wani Alhaji da an ce masa hadaya riyal 500 ya ce ka yayi tsada, ba na 200. Wai shi aikin ibada ma baya son ya kashe kuɗi da yawa. Ka kashe miliyan 8 ka je haji, kuma ka zo yanka ragon a cikin ibada kana neman na riyal 200. Ai so ake kashe girƙeƙe saboda Allah zaka ba. Duk abin da zaka tura lahira ka dinga tura mai ƙiba, mai maiƙo, mai nauyi, mai yawa. Saboda in ka wanda in ka kula ai in mun samu duniya 85 ko 90 muke ajewa a cikinta, mu tura 10 lahira. Mafi yawan abin da muke ba Allah wallahi ba ma ba da mai kyau. Ko? Ka dubi gidan mutum, ka dubi islamiyyar unguwarsu, ka dubi makarantar allon unguwarsu, sai ai sati ana ai wata guda, a shekara guda ana tara kuɗi za a yi rumfa koyar da alkur'ani, amma motarsa tana da ɗaki mai kyau a cikin gareji. Wasu lokutan ma fa sai an roƙi mutum, dan Allah in ka da motar a arawa mutane su karanta hadisi da Ƙur'ani a ciki kafin ka dawo da yamma. A yadda kuka ɗau Ƙur'ani haka Allah zai ɗauke ku. Lokacin da muke ƙera Zamzam, wani ya ce malam boko za a nan, nace Ƙur'ani, Ƙur'ani. Shi bai taɓa ganin ana tsantsara makaranta, a yi mata fenti, a zuba mata AC, a karanta da Ƙur'ani ba. Gani yake kamar an saba Alƙur'ani a yi shi a bakin kwata, abin nan a guri mai ƙazanta, mafi girman littafi a wurin Allah, amma ana karanta shi a gurin ƙazanta. Mafi girman littafi a gurin Allah ana karanta shi a gefen kwata. In an kaiwa yaro bulala ya saki Allah sai ya faɗa kwata. Kuma kaga unguwar duk an ƙere ta da gidaje. Wasu ma yadda suke yi, in ya gama ƙera gidansa yana jin tsoron tarewa, sai nemo wani alarama ya fara zama da almajiransa, ji ko da aljanu a ciki. Sai sun je sun mattalawa, sun mattalawa, sun mattalawa, shikenan sai ya je ya samu wani guri ya musu rumfar kwano, sai ya kwashe sai ya mai da su can. To saboda haka duk abin da za a ba Allah ba a san a bayar da mai inganci. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun walastum bi akhizihi illa an tughmidu fi. Allah ya ce kar ku dinga ba da mummuna kuna cewa ni kuka bawa. Kuma an ba ku mummuna fa sai kun rintsa ido kuke karɓa. Ko sadaka mutum zai ko kyauta ya ce a siyo masu arha. Zai wa iyalansa ɗinki mai kyau, in ya tashi na sadaka sai ya mara kyau. Zai ce a mutum ɗaya na taɓa gani ya taɓa yin wannan ya burge ni. Da aka zo akwai marayu a maƙocinsa ya rasu ya bar 'ya'ya wajen guda bakwai. Da tela ya zo sai ya ce Auna ‘ya'yana ka auna ‘ya'yansa, a yi musu iri ɗaya. Takalmi a yi musu iri ɗaya, riga a yi musu iri ɗaya, hula a yi musu komai aka wa ‘ya'yana a yi wa irin waɗannan. Ranar da aka kai ɗinkin, aka yi wa yaran ɗinki aka kai musu ana gobe sallah, ba su yi bacci ba a ranar. Ya ce kwana aka yi ana murna tun da babansu ya rasu rabinsu da sa sabuwar riga. Yanzu wannan farin cikin da ya sa ma yaran nan kana zai tafi a banza? Ai mutane ba sai da ake samo Allah ba. Abu giyuni fi du'afa. Annabi ya ce ku neme ni a cikin na ƙasa da ku. Farin cikin da kuke sawa na ƙasa, a nan kuke samun Allah. Shi Allah ya fi son ya ga ka ɗauki hali irin nasa. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ka tausaya wa na ƙasa sai Allah ya tausaya maka. Shi yasa za ku ga suna ta tsiya amma har yanzu Allah bai murƙushe su ba saboda suna yin wani aiki na tausayi da ba sani ba. Komai tsiyar da kake wallahi in kana tausaya na ƙasa sai kaga Allah ya dan ya jira ya jinkirta maka. Ai taimaka addu'a ana ga kamata ya ka faɗo ƙasa ka ƙi faɗowa. Saboda ka riƙe wasu turaku masu ƙarfi sai Allah ya bakka saboda waɗannan turaku. Zan ke karanta wani hadisi yake cewa akwai mutanen da Allah tun da ya halicce su bai musu kallon rahama ba saboda fushin da yake da su, amma zai ci gaba da raya su, zai ci gaba da ɗaukaka su saboda suna sada zumunta kuma suna taimakawa talaka. Saboda wannan abun biyu sai Allah ya jira su su zo su tarar da shi. Shi sa ba a wasa da irin waɗannan abubuwan. To kun ga istighatha kenan, neman agaji da gaggawa. To zabhu biyu ko mun samo nawa biyu, na uku mun samo na uku. Mun tsaya inda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi na ya yanka guda 100 a wajen hadaya. To sai me na uku? An faɗi suna, an faɗi layya, an faɗi hadaya, sai me? Walima sosai, ga na walima nan, walau bishatin, shi ma ai hadisi ko? Walima, an samu huɗu kenan, yanka huɗu, sai wanne? Ba kance kai ka ɗora wa kanka, ka fara kuma laifi kai kamar fidiya. Fidiya kaga kamar kafara ce. So wannan in baka yi laifin ba, ba za ka yi ta, sai ka yi laifin za ka yi ta. Fa fidiyatun min ta'amin aw sadaqatun aw nusuk. To sana akwai diyafa ta daif, bako, wa ja'a bi ijlin haniz. In kai bako ka yanka masa wato akuya ko saniya ko tunkiya, kamar yadda Annabi Ibrahim yayi da ya baki nan da na aka kada sa, aka yanka, aka soya, aka gasa, aka dafa, aka kawo musu. Wannan yana cikin shi ma yanka. Mun samo guda biyar, sai wanne? Kwakwalwar ku ta dinga aiki mana karama kalla. Mun samo biyar, sai wanne? Wani yanka ka sani? To akwai yanka kawai na mu ci nama, na cin nama, wannan ai shi ganin dama ne, amma dai tuna muna cin nama din shi ma a sashi a ciki. An samo shida kenan ko? Yanka wai in an sauke Qur'ani ba ana yanka ba? A cikin Muwaɗɗa ba an ce sai Abdullahi dan Umar ya yanka me? Ya yanka raƙumi bayan ya haddace suratul Baqara tsawon shekara 8. To magabata da yawa idan sun yi sauka Alƙur'ani sukan yi yanka, su yi addu'a Allah ya amsa mu, a kira makota a ci abinci. Da wasu kan sa wannan ciki, duk da ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ce an yi sauka a yanka ba, amma su suna haɗawa da sauka Alƙur'ani da kuma yin walima ta a yanka rago, mutane su zo su ci abinci. To akwai me kuma? Sai wani yanka? Haka kawai ka yanka rago ka rabawa talakawa sadaka da nufin kai ma Allah ya maka wata sadaka kai ma. Su ci nama su ji daɗi. Domin ka je unguwar da ba a cin nama ka yanka shanu ka ce a raba mutanen unguwar, kowa ya ja ya ce ka Allah ya saka mata da alheri. Akwai wani laka yake sai ya sa a yanka raƙumi a je wata unguwa ya ce a raba mutum 100, kuma kowa a bashi abin suya. Don wani ka bashi ɗanyen naman masu yawa zai don bashi da abin da zai soya. To sai a yanka raƙumi a yi watanda, a yi curi-curi guda 100, kowa ya zo ya ɗauka da 1,000, kowa ya ɗauka da 2,000, ya je kuma ya je ya soya ‘ya'yansa. To wani fa rabon da ya ci nama ya daɗe.
Domin abincin ma da kira ake samu, sai dai a sa farin magi ko jan magi ko a sa kanwa ko a sa gishiri ko kuma a sa daddawa ko a ɗan barbaɗa wake. Da haka ake ɗan samun ɗan zaƙin da za a ci. In ka ba shi nama ka faranta masa, ai dama ba wai ka ba shi nama ne don naman ba, a'a, don shi ya ji daɗi. Abin da ake so ka wa mutum abin da ya daɗe bai samu ba wanda zai ji daɗi, to yadda ya ji daɗin nan kai ma sai Allah ya sa ka ji wani daɗi a ranka. Kuma akwai lokacin da zaka kai, wallahi in kana rayuwa kana rayuwa, akwai lokacin da zaka kai jin daɗin ka shine jin daɗin wani, kai ka daina jin daɗin. Akwai zamanin da zaka kai duk wani abu na jin daɗi sai an haramta maka shi, sai dai ka ba wani ya ci ya ji daɗi, kai ka samu ladan jin daɗin da yi. Kana tafiya kana tafiya sai a ce Alhaji a daina shan ruwan sanyi, a daina kunna AC, a daina kunna fanka, sai me? Su ce nemi mafici. Alhaji a daina shan sukari, Alhaji a daina shan gishiri, Alhaji a daina shan kanwa, Alhaji a daina cin magi, Alhaji a daina cin jan nama, kaza ma cinya ɗaya Alhaji, kuma a yage fatar. Na'am. A daina shan lemo na kwalba da na duk wani abu mai zaƙi Alhaji a aje shi. To, me zan ci Alhaji? Zogale ko kwamba. Shi ma zogalen ka a sa kuli-kuli da yawa Alhaji, ka a sa magi, ka a sa mai, haka dai a ci shi sama-sama, dalam-dalam ake so Alhaji. Zuma fa, a banda zuma Alhaji, a aje zuma Alhaji, eh, a aje zuma. To yanzu kaga abin da ya rage ma shine ka nemi mai shan zuman shi ka bashi, shi ya ji daɗin shan zuman, kai kuma wannan sai ya sha maka zumar. Sai ka nemi mai cin naman, sai ka bashi naman ya ci, sai ya ci maka naman. Cin naman da ya ji daɗi, kai kuma sai Allah ya baka jin daɗin da shi da ya yi. Duk abin nan da aka haramta maka saboda lafiyarka, saboda ka ƙare da ƙafarka da hannunka da hancinka da huhunka da zuciyarka da suna aiki, idonka yana gani, kunnenka na ji, harshenka na ɗanɗanawa, duk ana son ka ƙarasa da waɗannan aka haramta maka, sai ka nemi mai buƙatar wannan kuma kai ka bashi, shi ka faranta masa. Man farraja an muminin kurbatan min kurabid duniya. To in ka zo yanka, na farko ka yanka ta da sunan Allah, kuma ka yanka ta da yadda Allah ya ce, wazkur sumallahi alai. Ka sa wuƙa washashiya, ka sa ta kalli gabas, ka yanka ta da sunan Allah, kuma ka yanka ta ta inda ake yankawa. Saboda mahaɗin magani da bokaye suke bayarwa, wani sai ka ji an ce mahaɗin baƙar kaza kuma a yanka ta ta ƙeya. Wani mahaɗin baƙin bunsuru kuma a yanka shi a tsaye. Wani mahaɗin a ce jangwala gwada shi za a haɗa da shi. Wani mahaɗin a ce mutum ma, a samu mutum a kashi, shi ne mahaɗin. So da haka mahaɗin magani shi ke nuna yadda maganin yake. Duk maganin da ka ji an ce a haɗa da mai rai, magani ne amma sai an kashe wani abu mai rai. Ko da kwa ƙuda ne, aka ce maganin ba zai ci ba sai an mutsike ƙuda, to shirka ta shigo. Duk mafi yawa maganin da aka ji ana a haɗa da abu mai rai. Yanzu wanda aka nuna min wani boka ya samu akuya ya cika bakinta da layu kuma ya danne ta ya sa basulla yana ɗinke bakinta. Na jin kun ga bidiyon ai da ya dinga yawo yana ɗinke bakinta da basulla. Akwai asirin da za a baya a ce a je a samo ƙofar shiga gari, a samo kura da ranta, a je a rami a binne ta sai ta mutu ita kurar. Wato duk wata rigima kenan, tunda kura ma ka binne ta balle mutum. Duk fa shaidanci ne kawai wallahi. In rigima ta taso wallahi ba mai tare ma ita. Allah ba wannan magani ne yasa kake ganin ka haka ba wallahi, lokaci ne bai ba. Idan hasken ka ya ƙare, lokacin ka ya ƙare, yayin ka ya ƙare, zamanin ka ya ƙare, duk wannan abin da aka yi maka aikin banza ne in Allah ya tunkaro ka. Shiriri ta banza ce kawai, ka yi addu'a kawai ka bawa Allah, ka sha magani na shari'a. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kace haƙiƙa sallah ta farilla da nafila, Wa nusuki, da yankana na farila da nafila, wa mahayaya, da dukkan rayuwata, wa mamati, da dukkan gudanar da rayuwata har zuwa mutuwa, lillahi rabbil alamin, zan yi shi ne ga Allah shi kadai, malicin talikai. La sharika lahu, bai da abokin tarayya a wajen sallah da yanka da gudanar da rayuwa da mutuwa. Ma'ana anan ya shafi aqida da ibada da mu'amala da akhlaq. Wa bizalika umirtu, da wannan aka umarce ni, wa ana awwalul muslimina, ni ne farkon masu miƙa wuya. Wa minas sunna la'ana Allahu man zabaha li ghairillah. Allah ya la'anci wanda iyanka abu ba ga Allah ba, ya kira wani shehi ko ya kira wani wali ko ya kira annabi cikin annabawa ko wali cikin waliyai ko mala'ika cikin mala'iku, ya ce da sunan Jibrilu ba da sunan Allah ba. Ya ce wazkuru suma wala ta'kulu ma lam yuzkar smullahi alai, sai aka ce yanka da sunan Jibrilu, ko ka yanka da sunan Annabi Isa ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko Annabi Ibrahim. Duk waɗannan gurin wa sunan Allah kaɗai ake ambata. Ka ce bismillahi, in ka ce bismil masihi ko bismi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko bismi Ibrahim alaihi salam ko bismi kaza ko bismi Sheikh ko bismi wali ko bismi waye ko bismi abi ko bismi ummi ko bismi dandaka ya ilu doda ya ilu farta ya ilu. Kaga wannan sunan ka da ji ka san na damfara ne, babu wani da farta ya ilu. Wa dalilun nazari na 13, dalilin bakance shine na ƙarshe ko an-nazaru. Shi an-nazaru kashi uku ne. Akwai an-nazarul mutlaq, ka ce na yi alkawari duk wata zan yi azumin kwana 3, wallahi ya kama ka, duk wata sai ka yi, ko a farko ko a tsakiya ko a ƙarshe. Da can Allah bai ɗora maka duk wata kai azumi uku ba, amma tun da kace lillahi alayhi an asuma fi kulli shahrin salasata ayyam, to ya kama ka. Kace na yi alkawari duk sanda Allah ya bani miliyan 1, ni kuma zan yi sadaka da 100,000. Duk abin da Allah ya bani 10% ɗin zan sadaka da shi, to ya kama ka. Amma kafin ka faɗa ba wajibi ba ne, amma tun da ka faɗa ka ce kawa Allah alkawari, to ya kama ka. Wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq yufuna bin nazari. Kaga Allah bai ce kai ba, amma kai sai ka cika. Wannan shi ake kira an-nazarul mutlaq, wanda kai shi ba tare da ka faɗi, ko kuma ka ce ya Allah, idan Allah ya sa na ci jarabawa na samu maki kaza, na fita da point kaza a makaranta, zan yi azumi guda kaza, ko zan je haji, ko zan yi kaza. To in yayi maka sai kayi. Idan Allah ya hore min na yi gida kafin nan da shekara kaza na sai sabuwar mota, Allah in ka ban sabuwar mota, ka ban sabon gida, to ni kuma na yi alkawari ina samun waɗannan, ni kuma zan je in umara in maka godiya. To yana baka sai ka tafi kai umara. Da can bai dora maka ba, amma yanzu ka dora maka kanka, ya zama wajibi a kanka. Shi ake kira bakance muƙayyadi, wanda zaka faɗi wani sharaɗi. Gairi muƙayyad kuma ka ce kawai zan dinga yin kaza saboda Allah. To wannan ya zama wancan da mafita, wannan ba mafita. To akwai kuma na uku, shine na sabo. Ka ce na alƙawari idan Allah ya sa na ci jaraba sai na kwaɗawa na mari. Kakai kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya ga wani mutum a rana a tsaye, ya ce wancan waya, aka ce sunansa Abu Isra'il. To shi me ya faru? Wai ya alƙawari yau ba zai zauna ba, ka shi yasa aka gan shi a tsaye, ba zai magana ba, shi yasa ya shiru, ba zai shiga inuwa ba, shi yasa aka gan shi a rana, kuma azumi yake, shi yasa ba ga ya ci komai ba. Yanzu a cikin wannan uku daga ciki ba ibada ba ne. Tsayuwa a rana baka shiga inuwa ba ibada ba ne. Rashin yin magana ba dalili ba magana ba ne, ba ibada ba ne. Na'am, rashin zama ba ibada ba ne. Sai Annabi sun ce ku umarce shi ya zubar da waɗancan ya cika azumin. Waɗancan duk ba ibada ba ne, ya cika azumin ya shiga inuwar, duk waɗancan ya watsi da su. To idan mutum ya ɗauko ya gingimo abin da ba ibada ba, ko abin ibadan ne, yanzu wata mata kawai sai ta ce ya Allah, in ka biya min buƙata zan je maka a ƙasa. Aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ba Allah baya da buƙatar wadatacce daga barin azabtar da kanta, ya za ta maka a ƙasa daga garinsu, wataƙila fi kilomita 2000 ko 3000 ko 4000. Amma Malikiya suka ce sai ka je. Aka ce to ba sauƙi, suka ce sauƙin ɗaya ne, tunda ca kai za ka je ba da, tunda baka ce da dawowa ba, suka ce to a tafiyar za ka iya yi sai kai kilomita 2 a sama, Kai kilomita 2 a ƙasa, kai kilomita 2 a sama, kai kilomita 2. In ka tashi dawowa ma sai duk inda ka hau in ka zo sai ka sauka, duk inda ka sauka inda ka zo sai ka hau. To da aka lissafa za a ga tafiyar ta zama a ƙasa, dawowa ta dama a sama. Amma in ka ce zan je maka in dawo a ƙasa, suka ce kawai a ɗauke ka a sa ka gaba kawai ka tafi, ba kai ka jawo ba. Inda ka mutu sai a sai abin da ka anan, inda kai ka ɗauko alƙawari sai ka cika shi kuma. Shi yasa ba a son mutum ya yi bakance, ka bari. Wasu wallahi suna yin bakance su kasa cikawa, na san su da yawa. Ko ni mutum nawa suka yi min bakance da yawa cewa an ta fashe, ba ta fashe ba yanzu, a ta ɗan fashe kaɗan. Da na tambayi wani ce na ji fa labari ta fashe, ce ai malam ɗan kaɗan ta fashe. Na ce to ba sai ai mun nima ɗan kaɗan ɗin ba. To ai kai alkawari ba ka da shi, mafi yawa ba a cika an yi. Wa minhu man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as falamma atahu min fadlihi bakhilu. Allah ya ce akwai wanda ya min alkawari ya ce Allah in kai min arziki zan yi sadaka zan yi kaza, da Allah ya ga arzikin kuma sai ya ce kai abin fa sai a hankali kuma. Saboda wani zuciyarsa dama mai kyauta ba ce. Akwai masu shi ba su da kyauta, akwai marasa shi suna da kyauta. Wani zaka kafin ya zo ma ya bayar, wani kuma yana taron ma shi ba zai iya ciwo balle ba wani. Shi kansa dukiya yana wa kansa rowa, ya saka ki sa ya baka? Shi ma ba bai ci ba kuma ya baka ka ci? To wannan musifa ce. Da haka dalilun nazar qauluhu ta'ala yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Kaga Allah bai ce ku yi alkawari ba, sai ya ce in kun yi ku cika. Wal yufu nuzurahum, ko kakwai bakance, amma in kun yi ku cika. Wal yufu nuzurahum, yufuna bin nazari, suna cikawa, amma bai ce su yi ba, sai ya ce in sun yi suna cikawa. Yasa ce man nazara an yuti Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi. Wanda ya alkawari zai saba Allah to kada ya sabe shi, wanda kuma ya alkawari zai bi Allah to ya bi shi. To Allah ya ba mu dacewa. Mun gama sai al-aslu sani ma'rifatu dinil islam bil adilla.